Nan ne kai ne matsiyaci kake maganan wai gwanjo kanti. Wa yake maganan sutura da kiki? Duniya ta ci gaba, garuruwa yara na samun ilimi, asiri na rufuwa. Kai da kiki har yanzu kana ta musu akan wani gwanjo da kiki a shakku. Sai yanzu na ƙara
Ƙara dawowa yadda muka ce duk wanda ya taɓa gwanjo ba za mu zauna lafiya da shi ba. Wanda ya ce baya yin gwanjo, ba ma yin sa. In aka ce ba ka yin gwanjo, ba ma yin sa. An samu wani wanda yake ganin wai shi ma tumaki, wani Aminu Tumaki, wai wanda yake zama kai musamman da kai a dutsen kare kare an kore
ka. Korar sa kai in ba tsaro ne dawo ka dawo unguwar.
Kuma Ba da jawabi da zan ƙara mutane akan wannan abin da yake faruwa shine, mu ba da kake gani wai da kake cewa da mun fito mun yi magana akan kai, mu gayin Jos, wancan matasan Jos, ba mu damu ba gwamnati ta mana wani abu. Mu abin da muka sani a ƙyale mu mu fita mu je mu nemi namu shine kawai. Da kake magana ruwa, ƙarya kake yi. Ka zo an goma ka gani, borehole sun fi 30.
Shi yasa na ga har yau iyayenmu da ƙannenmu mata da maza ba su fi ƙarfin da asuba su fito in tankar ruwa ta zo su fito da bokatai suna bin layi ana zuba mana ruwa muna kaiwa gida ba. Shi yasa na ga har yau mu da muke, ku da kuke wannan maganan, indigene ya fi ƙarfin ku a Jos. Da ni da nake magana da ku da kuke wannan maganan, kaf cikin ku dan durin uwar ku ba wanda zai iya ɗaga min indigene na Jos North wanda ya mallaka a matsayin shi na wanda aka haife shi a Jos, kamar mu da aka haife mu a cikin asibitin Jude a cikin Jos, indigene na Jos ya fi ƙarfin mu. Shi yasa na ga idan ka je University of Jos, kannan mu ne da yayin mu suka cika cikin makarantar. Shi yasa na ga kansila dan bura uba, kansila wannan common kansila matsiyaci da ake baya salarin 200,000, 300,000, ba ma iya kawowa ballo a zo ciyaman, ballantana a zo dan majalisa, ya fi ƙarfin mu a Jos North. Ana muku magana na kishi. Wallahi wallahi a wannan bidiyon da wannan kadiyar ta faru, a nan na ƙara gane wata guba na hassada da ƙyashi da rashin son juna wallahi da muke da shi mu 'yan Jos. Ba fa wata magana ne ba, cewa na yi da wannan cece ku ce da kuke ta yi akan Abdul Turaki, da fitowa kuke kuna gaya wa gwamnatin jihar Plateau cewa ga matsalan da muke ciki a Jos North, ba mu da isasshen ruwan sha, ba famfon da yake kai mana ruwa, ba mu da wuta mai kyau, ba mu da makarantu sun lalace. Ina ga da yafi wannan cece kucen, saboda yanzu na ƙara gane cewa wallahi mu 'yan Jos an riga an mana nisan da sai dai Allah ya kawo mu. Kai saboda dabba ne baka ma tsaya ka san yanzu an ma wuce maganar musu akan kayan sawa ba da kiki. Wa yake maganar wani kayan gwanjo ko kayan kanti? Ana magana ta gina ɗan adam, mutum ya fi ƙarfin matsalarsa, mutum ya samu ingantacciyar rayuwa da ilimi. Fita ka je ka ga masu kuɗi da jallabiya ta ₦3,000, kai ne matsiyaci, har yanzu sutura ne a gabanka. Wa ya gaya maka ana ta sutura? Wa yake ta sutura? Wani gwanjo ko kanti da kiki an muku nisa ba ku sani ba. Duk gidajen solan da ka sani a Najeriya, idan ka je sai dai ka ga Fati Jos, Ummi Jos, Safiya Jos, Fati Jos, Wance Jos. Duk kannan mu saboda rashin abin yi sun zama karuwai, sun dawo gidajen solo suna zaune. Amma da wannan kuke cewa ku ba ruwanku da gwamnati ku kaza. Magana muke akan gada na Bauchi Road. Ku fito ku yi magana wa gwamnati cewa gadan nan ta lalace. Kannanmu da iyayenmu ne suke fitowa daga Terminus zuwa 'yan taya su tafi farar gada, kullum zirga-zirga suke akan hanyar nan. Da wannan cece kusan da kuke, ku fito ku yi kira ga gwamnati ku ce gadan nan ta ɓaci, gwamnati ta gyara muku a matsayin ku na 'yan ƙasa da kuke da 'yanci. Har yau ba ku fi ƙarfin idan kuka je Jut aka fahimci ku ne 'yan Jos North musulmai a muku wulaƙanci ba, kafin a gan ku sai ranku ya ɓaci. Har yau ba ku fi ƙarfin indigene, common indigene ba ku iya mallaka. Na fito na yi magana kuna ta kafe ni wani waye waye. Waye ce muku ni wannan ne? Kai ne matsiyaci kake maganan wai gwanjo kanti. Wa yake maganan sutura da kiki? Duniya ta ci gaba, garuruwa yara na samun ilimi, asiri na rufuwa. Kai da kiki har yanzu kana ta musu akan wani gwanjo da kiki a shakku. Sai yanzu na ƙara gane wallahi magana da ake wani wayewa ƙarya ne, ƙauyawa ne ku. Ba kwa kishin al'umma ku, a wahala za ku ƙare in dai ba za ku tashi ku yi fighting akan right ɗinku dan al'ummar ku, dan ƙannanku da suke tasowa gaba ba. Wato yanzu na fahimce ku, kana maganan wai ku angonku da borehole, ka ji jaki. Ba abun alfahari ba. Ka san nawa so nawa ina tura kuɗi ana siyan tankin ruwa a Jos, ana bi cikin anguwar Rogo ina ana raba wa mutane. Har yanzu ba ku fi ƙarfin ku fito da asuba kuna layi a rijiya, in ya tsotse a jira ya fito ba, kake maganan wai ku me? Mu yan Jos ne, a Jos aka haife ni a cikin Jut. Ba kuma ɗan tsinanniya Da ya isa ya sa in ce ni ba ɗan Jos bane, kuma ina kishin jihata, kuma ina kishin garina. Ba zan yi musu akan abin da ba shi bane gabana. Ina magana ne akan gwamnatin Jos ta duba mutanen Jos North. Ba ma iya kawo ɗan majalisa, ba ma iya kawo ciyaman, ba mu da ruwa, ba mu da wuta, ba mu da makarantu, ba mu da abin yi, gwamnati ba ta yi da mu, indigene ya fi ƙarfin mu. Abin da ya kamata ku fito ku yi musu a kai, ku jajirce, ku nuna kuma mutane ne da kuke da right, 'yan Najeriya, 'yan ƙasa. Jahilan banza da ƙiƙai kawai. Abin da gwamnan Zamfara ya faɗa kenan, ya san inda 'yan ta'adda suke, amma bai da iko, ba abin da zai iya yi. Wato jama'a, muna kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya, wallahi a tsige gwamnan Zamfara, a saka state of emergency a wannan garin, a ba wa sojoji, saboda gwamnan Zamfara ba zai iya ba. Kiri ka nuna wa duniya cewa ba za ka iya mulkin Zamfara ba, mulkin ya fi ƙarfinka, ba za ka iya kare dukiya da rayukan al'umma da ke jihar Zamfara ba. Jama'a, kar ku manta, duk wanda yake Zamfara in zai faɗa tsakanin shi da Allah. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yi kamfen da rashin tsaron da ke Zamfara ya samu ya ci mulki. A duk lokacin da yan APC suka je wani waje kamfen da sun tafi, kuke bin baya ku ce musu wayannan mutanen da suka zo jiya su suke kashe ku, su suka ƙirƙiri wannan bandit ɗin, amma ku zaɓe mu, za mu kawo muku ƙarshen wannan abun. Billahi lazi, da kalmar insecurity da kalmar kidnapping Dauda Lawal Dare ya yi kamfen a cikin jihar Zamfara har ya kawo Zamfara. Ka san yanzu ba za ka iya ba. Da farko muna kira ga gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare da ka fito ka bawa Matawalle haƙuri saboda ka kasa. Kasafin da kuka dinga mai kuna cewa da haɗin bakinsa shi bai ga daman kawo ƙarshen wannan abun bane, da ku ne a gwamnati kun ba da ɗan kwanaki za ku kawo. Yau ku ne a gwamnati cewa kuke kun kasa, ba za ku iya ba. Ku fito ku ba shi haƙuri, sannan ku fito yadda kuka yi rantsuwa da Alkur'ani na cewa za ka kare rayukan al'ummar jihar Zamfara, ka ƙara ɗaga Kur'ani ka gaya wa Allah da ka rantse da shi cewa za ka yi, ka ce wa Allah ka kasa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kana matsayin gwamna, number one citizen a jihar ka, amma kana nuna cewa abin ya fi ƙarfin ka ne, ba yadda za ka yi. Su wayanda suke mulki a baya ba ku iya musu uzuri ba, cewa kuka yi su suke kashe mutane, su suke da hannu da abin. Yau gashi kun shigo kun kasa, to ku fito ku gaya wa duniya cewa abin ya fi ƙarfin ku. Ku fito ku gaya wa duniya abin ya fi ƙarfin ku. Da wannan kalmar insecurity da shi kuka yi campaign, duk inda Matawalle ya je ku ce ya kasa, ku za ku yi. Yau gashi kun zo ku ke da gwamnatin, kun marasa yadda za ku yi. A lokacin da Matawalle yake gwamna, kun manta cewa akwai ministan tsaro a Najeriya, kuma ministan tsaron yana iya abin da zai iya, abin ne ya fi ƙarfin shi, yana ƙoƙarin da zai yi ne ya kawo maslaha. Kuka ce duka ba su iya ba, gwamnatin tarayya ba ta iya ba, ministan tsaron lokacin bai iya ba, waye mai ba shugaban kasa shawara fannin tsaro bai iya ba. A zaɓe ku za ku kawo ƙarshen rashin tsaro a Zamfara. Yau fitowa kake kana nuna ƙarara ka kasa, abin ya fi ƙarfin ka. To da wannan muke kira gwamnatin Najeriya ta tsige ka, a ba wa sojoji jihar, ko kuma a san yadda za a yi. Kana gwamna a jihar ka, ka ce ba za ka iya kare rayukan al'umma ba, kuma bayan kun rantse da Allah. To ku fito ku ce wa kowa ya ɗau makami kawai, duk wanda ya tare shi ya ɗau mataki kawai. Ba za ku iya ba. Yanzu gwamnonin Najeriya abin da za su ringa fitowa suna gaya wa talakawan cewa abin ya fi ƙarfin su, ba za su iya ba. Wa kuke so ya zo ya ceci al'ummar taku? 'Yan bindiga ne suka je wani ƙauye a jihar Zamfara, ma'ana 'yan ta'addan daji, a inda suka yi ba ta kashi da su da 'yan sa kai, ma'ana 'yan banga. A daidai lokacin da 'yan bangan suka yi nasara akan wannan 'yan ta'addan suka kora su, daga cikinsu shine hulunan wasu ya faɗi. Kun ga hulunan da aka ce an gani akan wayannan 'yan ta'addan mai suna Matawalle, ga kuma logo na Bola Ahmed Tinubu. Ku dai ji daga bakin su.
Ranar da barayi na shiga garinmu, mun kai artaba da su Sauna, Sauna shekaran jiya Talata. Kun ga abin da sun ka bar mamu, Matawalle sai kayi takwas. Filin ba sai kayi takwas, wasu suna gida mun baro, billahi lazi ya kare. Tsakanina da Allah da Annabi.
Jama'a, yanzu mun gane waɗanda ba su haka da.
Ba wannan ba jama'a, matsayin ku na masu hankali wanda ba a kar a mai da ku dabbobi, ku kare ma wannan hulan kallo. Na ba ku saƙon 2, me kuka fahimta da hulan nan? Ɗaya, biyu. Duk wanda ya kalli wannan hular, duk wanda ya kalli wannan hular da kyau, zai gane sabuwar hula ce wacce ba a taba amfani da ita ba. Hasali ma har yanzu karin gugan da ke jikin hulan bai ɓace ba.
Ga ta nan dai hula ne sabuwa, amma a labarin da wannan bawan Allah yake bayarwa, ya ce hulunan da ke kan 'yan ta'addan da suka zo wannan garin, wayannan hulunan ne na wasu daga cikinsu ne ma ya faɗi, suka yi nasarar ɗauko hulan, shine da hoton sunan Matawalle a jiki. A matsayinmu na masu hankali, mun san 'yan ta'addan daji mutane ne ƙazamai wanda ba sa wanka, sukan fito ne daga cikin ƙura. Amma saboda ana so a ɗauke mu dabbobi, an mai da tsaro da rayukan al'ummar Zamfara harkar siyasa. Wai za a ce mana wannan hulan wai a hannun, ko in ce akan ɗan ta'adda aka ɗauko ta. Wannan magana ce ta banza, wannan magana ce ta ƙage, wannan magana ce ta kawai ana so an ɗauki ran mutanen Zamfara ba rai, an ma ɗauke ku ba ku san abin da kuke ba. An mai da ran al'umma ana siyasa da shi. Abin da ake so a nuna mutane a nan shine wayannan 'yan ta'addan dajin yaran Matawalle ne. Kun ga kamfen suka zo, ba ma ta'addanci suka zo ba. To in ba kamfen ba, in ban da sharri da ƙage da ma ku ba ku iya ma ɗora wa mutum baƙin jini ba, ta yaya 'yan ta'addan daji za a ga wannan hula, tsaftatacciyar hula a kansu? Sannan kuma kamar yadda kuke so ku ɗora wa Matawalle zargin cewa wayannan yaran duka yaransa ne, ta yaya Matawalle zai ce na ƙirƙiri 'yan ta'adda kuma ku je gari ta'addanci sannan ku saka hula da sunana? Jama'a, da Allah, idan mai ji mahaukaci ne, to mai kallo ba mahaukaci ba ne ko ya Hausan yake? Mu ba dabbobi ba ne, mu ba mahaukata ba ne. Kai kana ganin wannan abun ka san shiryayyen abu ne. Da wannan muke kira gwamnatin tarayya, an ɗauki ran al'ummar Zamfara ana siyasa da shi. Da wannan muke kira gwamnatin tarayya, ana siyasantar da tsaron Zamfara. Banda sharri, a ce wai ɗan ta'adda ne za a kama shi da wannan hular. Ran mutane ya koma abin siyasa, abin kamfen. To wallahi tallahi wannan gwamnan ya ce ba zai iya ba. Da bakinsa ya ce ba zai iya ba, wannan abin ya fi ƙarfin shi. Muna kira a ofis ɗin Nuhu Ribadu, kai kake ba shugaban ƙasar Najeriya shawari a fannin tsaro, ka je ka zauna da shi ka gaya masa cewa gwamnan gari kaza ya karɓi mulki, abin ya fi ƙarfinsa, ba zai iya ba, a tsige shi a ɗora wanda zai iya. Wannan shine gaskiyar magana kawai.
ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمان تبسم وحياء. Alhamdulillah, yau muka gabatar da farin ciki da murna na samuwan shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda ka ga yana bakin ciki a wannan ranar dan bakin cikin samuwar manzon Allah, alamun bakin Annabi Muhammad. Duk wanda ga kuma yana farin ciki a wannan ranar dan murna da samuwar manzon Allah, alamun cikakken masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Ba mai bakin ciki da samuwanka sai makiyinka, ba mai farin ciki da samuwanka sai masoyinka. Duk wanda yake farin ciki da samuwanka tabbas yana son ka. Duk wanda yake bakin ciki da samuwanka tabbas yana sai makiyinka. Allah ka samu cikin masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gwamnan jihar Niger ko gwamnatin jihar Niger ta ce ba wani malami da zai ƙara yin wa'azi har sai sun tantance shi, sun ba shi lasisi. Wannan tsari ya mun daɗi ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai da gaske. Wannan tsari ya yi daɗi, kuma wannan abu ne wanda ya kamata a ce an faro tun daga ma gwamnatin tarayya zuwa gwamnati ta jiha jiha zuwa kuma gwamnati wacce take local government. Wannan doka ne ya kamata a sa duk malamin da zai fito ya yi magana da sunan wa'azi, ya zama an samu malamai na gaskiya sun tantance shi, sun tabbatar da cewa wannan malami ne ya cancanta ya yi wa'azi. Rashin wannan tantancewan, yaro na ɗan dawowa daga ɗan high Islam, yana gama high Islam, za a ɗauki masallaci a bashi. Gobe jibi zai fara kafarta mutane, zai fara zagin mutane. Wannan tsari shi ya lalata mana ƙasar mu baki ɗaya. To amma wannan tsari na gwamnatin Niger da ta ɗauka, Allah ya saka mata alkhairi. Wannan gwamna na Niger, Allah ya saka mishi alkhairi. Wannan tsari shine abin da ya kamata a riƙa tantancewa, ka samu shahada cewa lallai ya cancanta ka je kai wa'azi ko kai karantarwa. Amma mutum za ka samu da sunan malami zai zo na cin mutuncin mutane akan mimbari. To kana kai akan kanka baka da ladabi, kuma kana so wai ka koya wa almajiranka ladabi. Ta ina za samu ladabi daga wajen almajiranka? Ka ci mutuncin mutane, ka zagi duk wanda kake so, ka taba duk wanda kake so. Wanda kuma su malamai abin da ake so daga gare su, ana son su ne su yi kira zuwa ga bil hikmati wal mau'izatil hasana, da hikima. Amma tsarin yanzu ba haka ba ne. Wannan tsari na gwamnatin Niger ko gwamnan Niger, Allah ya saka mishi alkhairi. Wannan gwamnan Niger mutumin kirki ne. Kuma wannan Allah ya sa gwamnatin tarayya ita ma ta ɗauki wannan, a faro tun daga gwamnatin tarayya. Duk mutumin da ba shi da lasisi in yayi wa'azi, to a ɗauki mataki a kan shi.
Duk mutumin da ba shi da lasisi, bai samu shahada, bai samu certificate daga wajen malamai sun tabbatar da cewa eh, wannan ya cancanta ya zama malami ya karantar ba, to shi kenan su gwamnati su ɗauki mataki a kan shi. Dama duk gaba ɗaya duk ana ƙarƙashin gwamnati ne, amma tsari ya canza yanzu. So wannan tsarin da na gani ya mun daɗi ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wannan abin da ya ɗauko, Allah ya sa ko ina yanzu kaman gari kaman Kano su ma a ce an samu irin wannan. Da mutane su ga abin kamar wani abu ne wanda ba daidai ba ne, amma daidai ne kuma gyara ne, daidai ne kuma gyara ne. Maluman da suka zauna shekara da shekaru ba inda suke zuwa, ko kasuwa ba sa zuwa, ba su da shago, ba sa zuwa gidan kowa, kullum suna zaure suna ba da karatu. Yau an zo an ce su yan gargajiya ne, an ce su ba malamai ba ne, an ce su jahilai ne, an ce su mushrikai ne, su yan bid'a ne. Maluman da tun tashin su suke fada da bid'a, suke koran bid'a, suke yakan bid'a, yau an zo ana kafurta su, ana zagin su. Kuma duk ba wani abu ba ne, irin wannan karatun ne na yaro kawai. Da zaran alhaji ya gina masallaci, za a je a roƙa a ce a ba da masallacin. Shi alhaji ya ba da masallacin da nufin a yi aikin Allah, ƙarshe kuma sai ya zama masjidin dirar, sai ya zama masallaci da ake cin mutuncin mutane, ake taɓa darajar bayin Allah, ake taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin masallacin. To wannan aiki da gwamnatin Naija ta ɗauko, wallahi Allah ya taimake ta kai. Wannan tsarin ya mana daɗi ƙwarai, Allah kuma ya saka mata da alkhairi. Yanzu kam sun ɗauko wa kansu hanyar zaman lafiya wallahi. Kuma za ku ga idan an bi tsarin za a zauna lafiya a garin. Idan an bi wannan tsarin za a zauna lafiya a garin. Saboda haka Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan niyya naka Allah ya taimake ka kai albarkan wannan ma sai kai 8, insha Allah sai kai shekara 8. Kuma muna fata gwamnati wanda suke musulmai ne, wanda ƙasa a garuruwa ne wanda suke na musulmai, to su ma su ɗabbaka waɗannan abubuwa, su ɗabbaka waɗannan abubuwan. Allah ba mu dacewa. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba wa ƙasar mu lafiya da zaman lafiya, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan aiki yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske, Allah ya saka mishi alkhairi.
Daga ranar da aka tashi tsaye aka ce sai an gaya maka cewa malamin nan da ya zauna a zaure yana karantarwa, malamin nan da baya ma iya zuwa kasuwar garinku saboda tsabar riƙe malanta, aka ce maka shi banza ne, mushiriki ne, ɗan gargajiya ne, ɗan al'ada ne, kuma ka yadda. To daga ranar arewa ta lalace. Wayannan malaman ba a taɓa samun alheri irinsu ba, waɗanda tsabar bin Allah ta hana su su san ma titin kasuwar garinsu, waɗanda ba sa iya zuwa su je wajen wani su roƙe shi wani abu. In ka ga wani abu ya zo gidansu, sadaka aka kawo musu, ba zuwa suka yi suka roƙa ba. Ba a yi wayannan malaman a ƙasar nan ba ne? To amma tun da aka samu malaman da suke gaya muku su ne na Allah, ku yi kabbara, suna gamawa kuma su tafi wajen gwamna. Tsakani da Allah, malami ya yi sati yana zuwa gidan gwamna bai ga gwamna ba, amma kuma ya zo masallaci ya ce muku shi na Allah ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya shirya mana.
Girma da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata rana gungun sahabban manzon Allah suna zaune suna ta muzakara a tsakaninsu, ga annabi ya taho ya nufato wurinsu. Kafin ya ƙarasa wurinsu ya ji abin da suke faɗa. Wani daga cikinsu ya ce, abin mamaki, Allah ya zaɓi badaɗi, wato annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, ya zaɓe sa badaɗinsa a cikin halittunsa. Sai wani daga cikinsu ya ce, kai, ai wannan ba shi ba ne abin mamaki. Abin mamaki shine zancen da annabi Musa yake yi da Allah. Annabi Musa fa zancen Allah ne. Sai wani daga cikinsu ya ce, kai, duk wannan ba abin mamaki ba ne, ga annabi Isa kalmar Allah ne fa kuma ruhin Allah. Sai wani daga cikinsu ya ce, to ai ga annabi Adam zaɓaɓɓen Allah wanda Allah ya zaɓa. Sai ga shugaba jagaba ɗan gatan Allah ƙarasowa, ya ce da su, duk na ji abin da kuke faɗa. Kuna mamaki annabi Ibrahim ya zama badaɗin Allah? Haka ne. Kuna mamakin annabi Musa yana zance da Allah? Haka ne. Kuna mamakin annabi Isa kalmar Allah ne kuma ruhin Allah? Haka ne. Kuna mamaki Annabi Adam Allah ya zaɓe shi? Eh, haka ne, ba ƙarya ba. To ku saurara ku. Ni Habibullahi, ni Habibullahi, wato masoyi Allah, ba kuma alfahari nake ba. Kuma ni ne wanda zai dokar tutar Luwa'ul Hamdi, wato tutar godiya a ranar alkiyama, da Annabi Adam da dukkan wanda ke kasansu suna ƙarƙashin wannan tutar, ba alfahari nake ba. Kuma ni ne farko wanda zai nemi ceto, farkon kuma wanda za a ba ceto a ranar alkiyama, ba alfahari nake ba. Kuma ni ne farko wanda zai buga ƙararrawar aljanna, ba alfahari nake ba. Allah zai buɗe mu ya shigar da ni tare da al'umma ta muminai. Kuma ni ne nafi dukkanin mutanen farko da mutanen ƙarshe girman matsayi a gurin Allah, ba alfahari nake ba. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, muna roƙon ka samu a cikin ceton manzon Allah.